بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kaddara rayuwarmu ta zo wannan rana ta ainihin wato Litinin mai albarka a cikin wannan masallaci Jami'u Usman Ibn Affan, wanda ke shiyar ainihin Tudun Faila a shiyar gidan Igwai, inda ake ci gaba da karatun littattafan musulunci daban-daban a wannan masallaci mai albarka. Insha Allah, idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun yi karanta littafin Sheikh Usman Ibn Fodiyo, wanda ke bayani game da abin da ya shahi aqida, wanda ke bayani game da abin da ya shahi wato tauhidi, da kuma bayanai da ke tusgowa ciki ne na cewa shi tauhidi wato ainihin akwai ababen da ke walwale shi, irin maganganu ko wasu ayyuka suna isa walwale tauhidin mutum, kamar yadda mutum alwalarsa ke walwalewa. Wanda yake wannan littafi ya karantar da mu cewa mu yi takatsantsan ƙwarai da gaske, mu san irin yadda maganganu ke fitowa bakunan mu, ko mu san irin ayyukan da ya kamata mu yi domin mu samu mu tsira da imanin mu, mu samu mu cika da ainihin wato tauhidi wanda yake sahihi. Dama mun sani cewa Allah madaukakin sarki ya yi alƙawarin cewa wato bai gafara ga duk wanda ya mutu yana ainihin shirka da shi, amma kuma yana gafartawa ga abin da bai kai shirka ba, shi ma dai ga wanda ya so. Bi ma'ana masu aikata zunubi Allah na yahe musu idan ya ga dama, amma matsawar kai riga kan mutu, mutuwa ta cimma kana bautar gunki, ko kuma kana ainihin koma kana kula da bokaye, kana kai na a wurin bokaye ko yaushe, duk matsalolinka gaba ɗaya ka mai da su wurin boka, kuma ka yi imani da abin da boka ke faɗa ma, to wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke walwale musuluncin mutum. Kuma in ya mutu akan haka nan, yana iya dawoma cikin wuta tare da shi da su Fir'aunu da Hamana da sauran miyagun kahiran duniya da aka yi. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu daga shirka, ya kare mu daga ainihin talalabiya wadda za ta sa mu haɗe ta kalma wadda za ta hidda mu addinin musulunci. Insha Allah wannan satin kuma yana son mu dan karanta mana dangane da abin da ya shahi wato hikayoyi na auliya'ullahi, wato hikayoyi ma'ana tarihi na bayan Allah salihai waɗanda sun ka gabace mu, waɗanda yake wato masu tsoron Allah ne hakikanin tsoro, sun tsoraci Allah hakikanin tsoro. Kuma ta wannan hanyar ce ya kamata mu diba mu gani idan muka saurari waɗannan hikayoyin nasu, mu diba mu gani shin ya mu auna imanin mu da nasu, mu gani shin mun yi zo daidai da su ko sun wuce mu. Saboda haka ya kuma mu ɗauki darussa cikin waɗannan abubuwan nasu ta yadda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wato mun kamanta mu ma mu yan kyautata ayyukanmu da imaninmu yadda za mu samu mu tsira a lahira. Insha Allah wannan bayani na abin da shahikayat na auliya'ullahi, wato na cirato shi ne cikin wani littafi da ake kira Madiyatu Zadi ilal Ma'ad na Sheikh Abdullahi Gwandu. A ciki ne na cirato wannan fasalin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace faslun rabiya fi ma hukiya, ga abin da aka hikayo ana auliya Allah, daga ainihin bayan Allah masoya Allah, wayanda suka bauta, suka rayu suna bautata ma Allah subhanahu wataala, suka kuma mutu suna bautata ma Allah subhanahu wataala hakikanin bautarsa. To shine mai ya ce izla a domin ba wani abu mafi amfani wato min sama'i, daga sauraren a hawalin halayen su wayannan bayan Allah, wa mudala'ati akhbarihim, da kuma linqayen labarukan su, li'anna rahmatullah, domin ita rahama Allah, li'anna rahmatullah, domin ita rahama Allah, tanzilu, tana sabka ne inda zikir salihin, wato gun ambaton bayan Allah na ƙwarai.
Yace hoki an ya kawo ce anna Umar ibn al-Khattab, cewa Umar dan Khattab radiyallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib, da kuma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah da su, a kama wato sun tashi a yatlubani, suna neman Uwaisul Qarni, wani mutum da ake kira Uwaisul Qarni. Fa wajada, suka same shi fi sanatin lati mata fiha Umar, a cikin shekarar nan da Umar radiyallahu anhu zai rasu. Wa wannan lokaci yana amir, wato yana shugaba bi Arfatin, can Makka, can Arfa. Wa huwa qa'imun, suka same shi can Makka yana tsaye shi Uwaisul Qarni. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta musu shi kuma ya lura su yusalli, yana sallah, suka same shi yana tsaye yana sallah, ila shajaratin, zuwa ga wata itaciya. Fa yablahu hawlahu, wato ainihin raƙuma ce tana gehe ne, tar'a, tana kiyo. Fa sallama alaihi, suka yi sallama gare shi. Fa haffafa, ya sassafta sallah ta, wa sallama, ya sallame, wa radda alaihim assalam, ya maida musu sallama. Fa qala lahu, suka ce mishi: man rajul anta, wani mutum ne kai? Kala, sai ce musu: ra'il ibil, ni mutum nake mai kiwon raƙumma, wa ajirin, kuma ɗan jinga, yawa mutane aiki su biya ni, wa ajiri ƙaumin, kuma ɗan jingan mutane nake. Faƙala, sai suka ce mishi: ma ismuka, mi sunanka? Ƙala, sai ce: Abdullah, Abdullah. Ƙala, sai suka ce: Alimna, alimna, mun san annaka Abdullah, mun san kai cewa ai bawan Allah kake. Fama ismuka alladhi sammatka bihi ummuka, menene sunan da mahaifiyarka ta ambace ka da shi? Kala, sai ce: ya haza ne, ya ku wa'annan mutane biyu, ma turida ne, me kuke nuhi da ni? Kala, suka ce: wasafa lana Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uwaisul Qarni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana wani da ake kira Uwaisul Qarni, kuma faqad arafnaka, ga mu mun san ka, bi sifatin lati wasafa, da kuma siffar nan da ya siffanta muna, ga mun gane ka da wannan siffa. Wa qad akhbarna anna tahta mankibaka, ya ba mu labari cewa ƙarƙashin kafaɗarka al'aisar ta hagu a lumata akwai wata lum'a bai da a fara, a fa'udaha, ka kuranye muna ita, lana gare mu. Fa'udaha, ya kuranye mankibahu, ka faɗu ne. Fa'izan zarahin nan lum'atan, sai ga wata lum'a hunaka wurin. Faftadara, suka yi rigangan, yuqabilanihi, suna runguma tai, suna sumbunta tai. Wa qala, sai suka ce: nashadu, mun tabbatar, annaka Uwaisul Qarni, kai ne Uwaisul Qarni da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke muna bayani. Fastaghfir lana, to saboda haka neman muna gafara. Fa qala, sai ya ce: ma akhassu bistighfari nafsi, ni ban keɓance ma kaina wato neman gafara ba, wala adam min bani min walad bani adam, kuma ba kuma wani ɗaya daga cikin 'ya'yan Adama ba, walakin sai dai ina keɓance addu'a ta na man fil barri wal bahari, duk wanda ke cikin wato tudu da wanda ke cikin ruwa, minal mu'mini, cikin mu'mini, ma'ana duk wanda a sama da ƙasa, wato ainihin ina roƙon mai Allah gafara. Wal mu'minati, da mu'minai mata, wal muslimati, muslimina, musulmai maza, wal muslimati, da kuma musulmai mata. Sun maƙala, sannan ce: kada arafakum, haƙiƙa kada arafakum Allahu hali, Allah ya sanar shi ku halina. Fa man antuma, ku kuma ku suwa ne? Fa qala lahu Ali ibn Abi Talib, Ali Abi Talib ya ce mishi: haza Umar, wannan shine Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin, shine shugaban mu'minai a halin yanzu. Wa ana Ali ibn Abi Talib, ni kuma ni ne Ali ibn Abi Talib. Fastawa qa'iman, sai ya daidaita ka'idan zaune, ya daidaita zaune. Fa qala, sai ce musu: assalamu alaikuma, amincin Allah ya tabbata gare ku, wa rahmatullah wa barakatuhu. Fajazakum Allahu, wato Allah ya ji ya saka muku, khairan, da alkhairi, an hazihi al'umma, daga wannan al'umma. Qala, sai sun ce: wa anta, kai ma, jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi. Summa qala lahu Umar, sai Umar ya ce mishi: a makana, kaɗan jira kaɗan, rahimakallah, Allah ya ji kanka, hatta udkhila Makka, ha in shiga a cikin garin Makka, fa fa'ati ka bi nafaka, in zo ma da dan wani abinci, wa kiswatun, da wata sutura. Wa hadha makanu baini wa bainaka, wannan alkawli na tsakanina da kai. Kala, sai ce: ya amiran, ya kai sarkin musulmi, la mi'ada bainana, ba wani alkawli tsakaninmu da kai. Wala ara, baka gani ba, ba'adal yawmi, bayan yau, ta'rifuni, kasani, wala ara, wala araka, ban gane ka ba, ba da yawmi, in ba yau ba, ta'rifuni, da kasani. To ma asna'u, mi zan aikata, bin nafaqatin lati ta'tini bihi, da abincin da zaka zo min da shi? Wa ma asna'u, kuma me zan aikata, bil kiswati, da tuwayen da zaka zo min da su? Inji Uwaisul Qarni yake ce ma Umar. Amma tarani na ali, e baka ga takalma na ba, wa hafate ni na fatuna, Hatta tarani, mata tarani, yaushe ka gani ablaituhu ma na tsohon da su. Amma tarani, baka ganni ba, kada akhassu min ra'iyati, na riƙi wata jinga arba'atu darahima, wato dirhami 4 na jingata da ni na kiyo. Mata tarani, yaushe ka gani akilu mana ce waɗannan dirhami 4. Inna baina yadayya wa baina yadayka uqbatun, hakika tsakanina da tsakaninka akwai wani tudu, ka udun wani kamar wani kututture ice, la tajawazuha illa damirun, ba mai tsallake wannan kututture sai ramamme, mukhaffif, mai sassabtawa. Saboda ka fa hafi rahimakallah, ka sassabta ya kai Allah ya maka ji rahama. Fasaha Umar, sai Umar yayi hargowa akan wannan magana da wannan Uwaisu yayi mishi, bi ala sauti, da kuma mafi ɗaukakar sauti ne. Ya ce laita ummu Umar, daga kaitun uwar Umar, lam talidu, da bata haihuwa ba. Ya ce man ya akhuzul imara, wa ke karɓar, wa zai karɓi ainihin shugabanci, wa zai karɓi shugabanci? Sun masarafa Uwais, sai Uwais ya juya ila nahiyatin, zuwa ga wata nahiya, wata rakama ma yabbasu wan sarrafa, su ma sun ka juya ila Makka, zuwa Makka. To kaga wannan shine bayani game da abin da ya sha Uwaisul Qarni, zama ne bawan Allah taqi mai tsoron Allah, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya simfanta ma ainihin Umar da Aliyu cewa akwai wani Uwaisul Qarni, wani abin nan waliyi na Allah, kuma yana da girma ga wajen Allah, yana da daraja a wajen Allah. Kuma a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a hankali sai Allah ya sa suka ji labarin yana can a Arfa, suka tashi suka je da shi Aliyu, suka zo suka gan shi, suka mai tambayoyi, kuma suka gano lalle shi na. Kuma a ƙarshe dai kaga suka gwada wannan imanin nashi, suka ga shi bai damu da duniya ba. To shine kuma sai ainihin abin nan, wannan bayani ya ƙare na Uwaisul Qarni. Ya ce wa an Malik ibn Dinari, an karɓo daga Malik ɗan Dinari, ya ce asabani fi ba'd asfari adashun shadid, wato wata kishirwa wato mai tsanani ta same ni a halin a cikin sashin tahiyata da nake tahiya da nake, ta same ni mai tsanani fil fayafi, a cikin daji. Fa izan zarayin na ana bishabin, sai ga wani saurayi kar azabatul ibada, wato ibada ta azabtar da shi, ya rame ya rame saboda ibada, hatta ada kal khayal, har ya koma tamkar skeleto, ya rame ya rame saboda ibada. Yace fa sallamtu alaihi, sai ni sallama gare shi cikin dajin ga, kuma babu kowa daga shi sai cikin daji yake na ta ibada, babu ruwa kusa ko ina, gani kuma kishirwa ta dame ni. Yace fa akhbartu, sai ni bashi labari bi adashi da kishirwa ta, ina bashi labari ina jin kishirwa. Fa daraba sakhratan birjilihi, sai ga ainihin wannan saurayi ya bugi wani duci da ainihin wato kafa ta. Wa qala, sai ya ce asqina asqina ma'an, ya kai wannan duci ka shayar da mu ruwa, bi qudrati man yuhil izama wa hiya ramim, wato da ƙudurat wato wanda ke rayar da ƙasusuwa lokacin da suka dudduge suka zama ƙasa, ka ba mu ruwa. Fanfajaratil ma, sai ruwa suka fasge a wannan duci. Yace fasharibtu hatta rawaitu, nisha nisha har sai da ni ƙoshi. Summa qultu lahu, sannan nace mishi ausini, kai mini wasici, ya kai wannan yaro, kai mini wasici. Faƙala, sai ya ce mai ya Malik, ya kai Malik, kun ka zamo limaulaka, ga ubangijinka, abdan, bawa, fi khalawati, lokacin da ka keɓance daga kai sai shi, yusqi kalma, shi kuma Allah sai ya shayar da kai ruwa, fil falat, a cikin daji lokacin da babu kowa. A saboda haka na bauta ma ubangiji na daga ni sai shi, na yi yaƙini akan haka ne, kuma ni bugi duci ruwa sun kai. To saboda kai ma ka zan bawa ga ubangijinka. Shi a wasicin da ainihin wannan saurayi ya ba wannan Malik din. Wa ana Abdul Wahid, an karɓo kuma a wajen wannan bayani ya ƙare na wannan saurayi. Sai kuma wani bayani na wani bawan Allah, ya ce wa ana Abdul Wahid, an karɓo daga Abdul Wahid ibn Zaid ibn Rahiya ibn Zaid dan Zaid rahimahullah, Allah ya ji kansa. Kala, ya ce kuntu, na zama, fi markabin, a cikin wani jirgin ruwa. Fa safatar binar rihu, sai iska ta kaɗa da mu muna cikin jirgin ruwa. Fa darabana fa rahana ila jazira, sai wannan jirgin ruwa ya yadda mu a cikin tsibiri. Fa idan zarahin nan, lokacin da ya yadda mu, bi rajulin, sai ga wani mutum, ya abudu sanaman, yana bauta mu gunki. Fa nahainahu, sai mun ka hana shi, an ibadati, daga bauta mu gunkin da yake yi. Fa qala, sai Bayan mun hane shi, faqala, sai ya ce, to ma ta abuduna antum, ko hana ni da bautar gunkin ga, to ku mi kuke bauta ma? Fa qulna, sai mun ka ce mishi, na abudullah wahada, muna bautata ma Allah shi kadai, allazi fis samai arshu, wannan da ainihin wato al'arshin sai yake cikin sama, wa fil ardi sultanu, iko ne na cikin ƙasa, wa fil ahya'i wal amwati qada'u, kuma hukunci ne yana nan tattare da rayayi da matattu. Qala, sai ce, to wa kaifa alimtum haza, ta yaya kun ka san wannan manzo ya, ta yaya kun ka san wannan abin? Qulna lahu, sai mun ka ce mishi, wajja ilaina rasul rabbuna rasulan, wato ubangijin mu ya aiko mana manzanni a manzo, a alimna bi zalika, shine ya ainihin wato sanar da mu da ainihin wannan abin. Qala, sai ya ce, to fa ma fa'ala zalika rasul, wannan manzo kuma ya yayi, a ma'ana wani abin da yayi kuma sannan yana nan? Kulna, sai muka ce, kabara Allah ta'ala, ai Allah ya karɓe shi, ya yi da manzancin sai ya wuce. Fa qala, sai ya ce, to fa hal taraka ma'akum alama, ko ya bar muku wata alama? Qulna la'am, sai muka ce eh, ya bar muna. Fa ataina bi mushafin, sai muka zo mai da Qur'ani, wa qarana alaihi, sai muka karanta mai alqur'ani. Muna karanta mai alqur'anin ga, fa baka, sai fashi da kuka. Wannan bawan Allah mai bautar gumkin ga, sai ga shi ya fashe da kuka akan nan take. A ga a karanta mai alqur'ani, tsoron Allah ya shige shi, sai fashe da kuka. Sun makala, sannan ya ce, yambagi, ya kamata da sahibi hazal kalam, ga ma'abuci wannan magana, Allah ya asi, kada a saba mishi. Fa aslama, sai nan take yan musulunta gare su. Wa hamalnahu, mun ka daukai ma'ana tare da mu, fil markabi, a cikin jirgin ruwa. Wa allamnahu shara'il islam, muka sanar sai dukkanin shari'o'in musulunci, muka sanar sai dukkanin ainihin shari'o'i na musulunci, wa suwarin min alqur'ani, da kuma ainihin wasu surori daga alqur'ani. Falamma janna laylu, yayin da dare yayi duhu, wato ya raba tsakiya, sallaina, sai muka tashi muna ta sallar nafila, muna ta qiyamul layli. Bayan mun yi sallolin ga, summa akhazna madaji'ana, sannan mun ka riki wurin kwancin mu. Fakala, sai ya ce, ya tare kuma da shi mun kai ta sallolin ga, mun gaji, sai mun ka taimaka kwanta. Fakala, sai ya ce, ya qaum, ya ku inda mutane da kuka musuluntar da ni, a ilahu allazi dallantumuni alayhi hal yanamu? Shin Allah nan da kun ka shirya ni ga rai, shin yana kwana? Kullu, sai mun ka ce, la, bai kwana. Kala, sai ce, to bisal ibadu antum, tir da ku, maulakum, ubangijin ku, la yanamu, bai kwana, ma wa antum tanamu, amma ku kuna kwana. Ubangijin ku bai kwana, amma ku kuna kwana. Kala, sai ce, fa ajibna min kalami, sai mun kai ta mamaki da magana ga tashi. Falamma nazalna min almarkabi, yayin da muka sauka ga jirgin ruwa, a ɗaina hu da rahima, sai muka bashi wasu ƴan kuɗi ya ci abinci, liyun fika don ya ci abinci. Fa kala, sai ya ce musu, a tariqul ladzi dallamtumuni alayya, lalle hanyar nan da kun ka aza ni gare ta, lam taslukuhu, ba ku shige ta ba, ba ku shiga wannan hanya ba. Fa ana kuntu, na zamo, fi jaziratin, a cikin tsibiri, a abudu sanama, ina bauta magunki, min dunillahi, kuma ba Allah. Falam yudayyini Allah, Allah bai tuzalta ni lokacin. Fa kaifa adi'ul an, ta yaya zai tuzalta ni yanzu da ni komo gare? Wa kada arabtu Allah ta'ala, kuma ga na san Allah haƙiƙani. Qala Abdul Wahid, sai Abdul Wahid din ga ya ce, falamma kada ba'da ayyamin, bayan wasu lokuta, bayan wasu kwanuka, atani atin fa akhbarani, sai wani labari ya zo mini cewa bi maradi zalika rajuli, cewa wannan mutumin yana can kwance bai da lahiya. Fasirtu ilayhi, sai ni waje ne, fa wajadtu, sai ni same shi fi sakaratul mauti, a cikin magagin mutuwa, yana son ya mutu, yana magana, yana abin nan din rasuwa. Fa qultu lahu, sai ni ce mishi, a alaka haja, kana da wata buƙata? Fa qala, sai ce mini, allazi arraftumuni, wannan da kun ka sanar da ni shi shine Allah, kada hawa iji ai ya biya bukatoci na. Fa bainama ana, ina cikin haka, ukallimu, ina magana da shi, galabatni aynaya, sai idanu sun karin jayan ni kama kwana. Fara'aitu fil manami, sai ni gani cikin barci na, raudatun, wata fadama, fiha qubba, a cikin ta akwai wata wato bukka, ja wajaratun, wata budurwa, tare da wata budurwa, ala saririn, tana bisa gado. Fa qala, sai ta ce, sa'altuka billah, ya kai mai kwana ɗin ga, ina gamma da Allah, ajilni alayya bi, ka gaggoto min, zo min da wannan mutum. Yace fanta ba ta, sai ni falko, fa idan zarahin nan, fa wajadtu rajula qad mata, sai ni samu wanga mutum Allah ya mai cikawa.
Fajahastu, sai ɗaya na shishirya shi, bi qabrihi, da kabarinsa, na sashi kabarinsa. Sun mar'aitu ba da zalika fil manami, sannan bayan wani lokaci ni kuma gane a cikin barci, fil qubba, a cikin wannan bukkar da ni gani cikin kwana, wal jariyatu, ainihin wannan budurwa, ila jambi, tana gini ne, wato ma'ana hurul ini kenan. Wa huwa yaqra'u, alhali lokacin yana karatun wannan aya inda Allah ke cewa wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, hakika mala'iku suna shiga ga yan aljanna a kowace kowa, suna cewa salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, a bima sabartun, saboda hakurin da kuka yi a duniya, fa ni'ma uqbad dar, ma dallat ƙarshen gida na rahama. To kaga wannan shine bayani game da abin da ya shafi wannan taliki wanda ainihin wannan Abdul Wahidi ya haɗu da shi a abin nan lokacin da jirgin ruwa ya kashe su a tsibiri, suka ga wannan mutum yana bautan magunki. Kuma a ƙarshe kaga shi su suka bashi musulunci, amma kuma a ƙarshe shine ainihin wato ya wuce su da sanin Allah ko kuma da ainihin tsoron Allah subhanahu wataala. Duk dai wannan ana nuna mutane cewa to ko da yaushe kai dai kai ta taka tsantsan, kada ka zama mai tsarkake kai, kada ka zama mai cewa kullum kana ganin cewa ai ni tunda ina ibada kaza na hiwa da ko na himi. A'a, ka dai ta kuka kana kankan da kanka ga Allah subhanahu wataala, da Allah da yiwa Allah sai ya zamanto cewa ya yi maka jinƙai, ya sanya ya ka cikin rahamarsa. To har yau dai dangane da abin da ya shahi wato bayan Allah na gari, ya ce kanat bil Basra, wato ya kasance a ce abin nan a cikin garin Basra, ya kasance a cikin gari na Basra, wato ajuzatun, akwai wata tsohuwa min al'abidati, daga cikin bayan Allah masu bautar Allah. Yace a kamar 70 sana, ta kasance shekara 70, tastaghfirullah, tana ta roƙon Allah gafara, fi kulli shahrin, a cikin kowane wata Ramadan na Ramadan, wato ko cikin kowace watan Ramadan takan tabauta ma Allah 70,000 marra, sau 1000 take ainihin abin da istighfari. Falamma hadarat hal wafatu, yayin da ta ga mutuwar ta kusanto ta, kala sai ta ce da ibniha, ga ɗanta, ya bunayya, ya kai ɗana, kaffini, kai mini likafani, fi hazihi muraqi'a, ga ainihin wa'annan tuhahi nawa, wato waɗanda take ibada da su. Faladama faladalama astaghfirullah ta'ala, lokaci mai tsawo ina roƙon Allah gafara a cikin su, fihi ma, a cikin su. Falamma matat, yayin da wannan tsohuwa Allah mata cikawa, nasiya waladuha, sai dangana ta yammanci da ainihin alkawalin da ta yi mai, abin nan wasicin da tabbar mishi na cewa in Allah ya mata cikawa ta ya sa ta cikin tuwayen ganata da take ibada da su matsayin likawani. Sai yammance da wannan wasicinta, hatta raja'a, har sai da ya dawo, min damna ya daga turbudarta, sai da ya dawo da makabarta wurin turbudarta. Yana dawowa, fa wajada lakafana allazi kafana habihi fil baiti, sai kawai yana dawowa gida cikin ɗaki kawai sai ya ga likafanin gana da ya samu a wanda ya lulluɓe ta da shi ya kai ta makabarta, ya aka yi rami aka sa ta aka rufe. Sai kawai ya ga likafanin nan ya dawo, ya ga kawai ga likafanin cikin ɗaki, kawai gashi an kawo an aje mai abi ne. A'a, sai ya yi mamaki da ya ga wannan likafani an aje mai, walam ya ji muraqi'atuha, yana ganin wanga likafanin da ya sa mata an maidan mai abi ne bayan ya gama turbuɗe ta. Sai kuma ya ya binciki, sai wannan abin ya tuno shi na wasicin da ta bar mishi. Kai tsaye sai ya maza ya tayi wurin neman wannan abin nata, muraqi'a ɗin nan, wato tsohon tuwayin da nata da take ibada ciki. Ko da yanzu kuma bai gane su ba, bai gan su ba. Fa'izan zarahin nan bi hatifin, shina dibi dibi wanda diba bai ga waɗanda tsohon tuwayin ba, sai kawai ji sanarwa, kawai ya ji ana magana bai gama yanta ba, sai ji ana ce mai khuz kafanaka, ka ɗauki likafaninka da ka turbure ta da shi, ya allazi kafanta, wannan da ka turbure ta da shi, faqada kaffanaha fi faqada kaffanaha fi ma yuslahu laha, hakika an yi mata lakawani da abin da yake kyautatuwa gare ta. Waju'ilat Muraqi'atu, an sanya mata waɗannan tuwayi nata da ta yi ma wasici ka sa mata baka sa mata ba. An turbe ta tare da su. Fim zandan ɗaya tsarewa li wasiyata ga wasicin nan da tabbari. Faraja a waladuha, wato ɗan gana ta sai ya dawo min sa'ati daidai wannan lokacin ya dawo ila kabari, zuwa ga kabarin nan. Wato don mi? Don ya ƙara tabbatar wa yawan abu a aiki, ya ga abu kamar mahulki. Uwar ga tashi ta ce mai duk lokacin da Allah mata cikawa ya yi mata likkafani da tuwahin ga da take ibada da su, kai ya sa mata wasu in ba su ba. Yammance ya samu wani farin likkafani ya yi mata likkafani da shi, aka kai ta makabarta aka rufe. Bayan an dawo, ya dawo cikin ɗaki gida, kawai cikin ɗaki sai ga an mai san mai likkafani ne, kuma ya dibi nata wancan da ta ce ainihin a sata da shi, kuma bai gane ba. To kuma da bai gane ba, saboda ya ƙara abin nan natsuwa da tabbatarwa, sai ɗaya koma daidai wannan lokaci, ya koma can makabarta wurin wannan kabari. A lokacin da ya koma a wannan kabari, faka shafa turaba anha, sai ya tone wannan kwasar ta kabari. Yana tone ta, yana tone kabarin, falam ya jidha, wala bai samu matan ba, ko ganin ta ma bai ba, ramin ɗaya gani gaba ɗaya, bai ko ganin ta balle magana wayar kauni, ko ma ganin ta bai ba, an ɗauke ta. A wannan lokaci fanudiya sai ya kira, fanudiya sai ji ana kira gare shi min janibil kabri, gehen kabarin ana kira gare, ana mai sanarwa, ana cewa ya haza, ya kai wannan taliki, amma alimta, e baka sani ba, anna mislaha, kwatankwacin wagga mata, la yatruku wahidan, ba a barin ta ita kadai cikin ƙasa, ba a barin ta ita kadai. Baina turabi wal didani, tsakanin turɗa da tsutsotsi ba a barin ta. To wannan shine ƙarshen wannan kissa ta wannan bowar Allah taqiya mai tsoron Allah, wadda ainihin aka ba da labarinta da kuma game da ɗanta, da irin wasicin da ainihin wato ya tabbar mishi, da kuma irin sabawa da ya ta hanyar mantuwa, da kuma ainihin irin aya ko kuma wa'azi da ya gani game da wannan damat da ya ta abin nan. To wannan shine bayanin. To sai kuma ainihin hikaya ta gaba, ita ce ta ainihin wani bawan Allah na'am. Na'am, ya ce na'am, akwai wani mutum da ake kira Ibn Sammakin, ya ce wasifa li rajulun, an siffanta min wani mutum min al-ubbadi, daga cikin bayan Allah masu ibada. Ya ce fasirtu ilayhi, ni je waje ne, fa wajadtu, ni same shi fi baitin, cikin wani ɗan ɗaki, kada hufira fihi qabru, ya wato ya gina ainihin kabarinsa cikin ɗakin da yake. Wa huwa jalisun, alhali yana zaune wannan gehen wannan kabarin, ala shafiri, gaba kabarin ya na'am, yuslihu khusan, yana yin abin nan saka kaba, yana saka kaba. Yace fa sallamtu alaihi, sai ne mai sallama, farudda alaihi salam, sai mai dan min da sallama, raddan da'ifan, mai suwa mai sauƙi. Sun makala li, sannan ya ce min man anta, wane ne kai? Qultu, nace mishi wato rajulun, mutum nake, min ahlil Kufa, daga cikin mutanen Kufa. Kala, sai ce mai ma ismuka, mi sunanka? Qultu, nace Muhammadu ibn Sammak, ni ne Muhammad dan Sammak. Kala, sai ce alwa'iz, mai wa'azin nan? Qultu, nace mai na'am, eh. Falaq alqus, sai yadda wannan kabat min yade ga hannuwa nai. Fa kala, ya ce ya ibn Sammak, ya kai dan Sammak, yuqalu, ana cewa innal wa'iz, shi mai wa'azi, min sami, ga mai saurare, bi manzilati tabib, yana daga cikin matsayin likita, min al-alili, daga mai jinya. Fa'arid alayya shay'an min dawa'ika, kaɗan gitta min wani abu daga cikin maganin nan naka, ma'ana kai min wa'azi. Kala, sai ce fa qultu, sai nace mishi eh ya shehu, ya kai wannan tsoho, amma ta khasha'i, baka jin tsoron an takuna khati'atuka, wato zunubanka su kasance la tunsa, waɗanda ba su kidayuwa, wazan baka, zunubin kai ya kasance la yumha, wanda ba a shahewa, kan bainaka, menene tsakaninka, Wa baina min zulmatin, daga cikin duhu, bainaka, tsakaninka, wa baina sirati, da kuma tsakanin sirati da zaka tsallakawa. To yana faɗin wannan wasici da yawa wannan tsoho, ƙala, sai wannan tsoho ya abin nan ya ce, sai wannan bawan Allah sai ya ce fa baka, sai wannan tsoho ya fashe da kuka, buka an kuka aziman mai girma. Wa qala li, sai ya ce mini, wa ma ba'da zalika, to mi bayan wannan wa'azi kuma? Fa qultu, sai na ce mishi, hamlul auzar, shine wato ɗaukar ainihin zunuban da mutum zai yi a lahira, wa tawbihil malikil jabbar, da kuma zargin da Allah zai wa taliki wanda a ɗauke da zunubai. Hala sai Ibnu Sammaka ya ce fasaha shehu, sai wannan tsoho yayi hargowa, ya aza kuka, wasa kada, ya faɗa fi kabri, cikin kabarin ga nashi da ya gina, wa kharajat ruhu, sai rayuwa ta hita. Ya ku bayan Allah, ku diba ku gani, wannan bawan Allah ya gina maka ne kabari, kuma ya zauna yana ainihin wannan aikin nashi na kaba. Wannan talikin da ake cewa Ibn Sammak ya taho kuma wuri ne, wato bayan ya taho wuri ne kuma ya kuma yi mai nasiha, ya ce mishi wasici, ya bashi wasici waɗanga maganganun. Akan waɗanga maganganun kuma sai ainihin ya kasance wato ainihin rayuwa ce ta hita ya faɗa wannan kabarin nashi. To har yau dai ga wani kuma wani abin nan, shi ma dai akwai wa'azi cikinsa ƙwarai. Ya ce wa an Sufyanul Sauri, an karɓo daga Sufyanul Sauri, kala ce balagana, labari ya kai mana, anna Isa alayhi salamu, Isa alayhi salamu ata ilal maqabir, ya zo wata makabarta. Fa qala, sai ce ya ahlal qubur, ya kuma abuta kabruka, masakinukum, gidajenku, sakana ha gairukum, wasun ku sun riga sun zauna ciki, wa nisa'ukum tazawwajna gairukum, matanku kuma dukkaninsu sun aure wasu ba ku ba, wa amwalukum, dukiyarku, talafuha gairukum, wasun ku sun halaka ta, wa auladukum, iyayenku, kushiru, an tayar da su, fi zumratul yatama, a cikin ainihin wato taron ainihin wato marayu. Haza khabaru ma indana, wannan shine labarin abin da a wajenmu. Fama indakum, ku kun menene naku labari? To da ya faɗi haka, da za su bashi amsa wani lokaci za su ce lallai mafificin guzuri tsoron Allah, haka za su bashi amsa. Sun madana, sannan ya kusanta ilal kabri, zuwa ga wani kabri nan cikin makabarta, a min ha daga cikin makabartar, fada raba ha birijili, sai Annabi Isa ya bugi wannan kabarin da kawate, ya dan dunguze haka da kawace, yana bugu, yana dunguzar kabarin nan, fa kharaja sadrun junjumatin, wato sai ƙirjin wato ƙeyar wuya ya hito cikin wannan kabari, bila ya daina wala rijlaini, ba hannuwa ba ƙafafu. Wato wani Annabi Isa ya dinguni kabarin, sai kabarin ya cage kawai, sai ga wani gangan jiki ta hito, babu hannuwa babu ƙawa, bakin nan. Lokacin da wannan gangan jikin ta fito, faƙala, sai ya ce, sai shi wanga gangan jikin sai ya ce, ma turidu ya ruhallah, ya kai ruhin Allah Isa, ni kake nuhi da ni ka san yanzu cikin wannan kabari, ni kake nuhi da ni? Fa inni haƙiƙa ni kuntu, na zama, fil hisabi, cikin hisabi, munzu 70 aman, kwatankwacin shekara 70 ina cikin wannan kabari ana min hisabi, ana min azaba. Bari ku ji yadda azabar ta abin da akan komi aka mai azaba shekara 70. Yace wa kad kuntu, haƙiƙa na kasance, fi duniya, a cikin duniya lokacin nan. Isa ya ce ka ba mu labarin ka. Sai ya ce na kasance a cikin duniya kasirar bu'usi, mai yawan wahala, na kasance ina yawan wahala domin ɗan dako nake, ko cikin wahala nake. Yace kuma hammalan, ɗan dako nake, a hamilu, ina ɗauka, ala ra'asi, akan kai ne, akan kaina kayayyaki, a ɗulubu halalan, ina neman halat, sai in je a sai abu, sai a azamin ga kaina, sai in je in kai, sai a biya ni jingata. In an ka biya ni, sai in to in ci rabi, in yi sadaka da rabi, in ci abinci da rabi, in yi sadaka da rabi, haka nake ko da yaushe. Wa an fiku kasadan, in ciyar da abin da ya samu gare ni. Wa aqdimu fadalan, sai in gabatar da saura ga bayan Allah, in ba su sadaka. To shikenan, ina cikin haka, fa Wa wabbahani Allah, sai Allah Ubangiji madaukakin sarki ya zarge ni, hina waqaftu baina yadayhi, lokacin da ni tsayo gaba gare shi. Ma'ana bayan an turbuɗe ni, an gama min tambayoyi, Allah ya zarge ni game da shi, game da wani abu da ni. Yace inni, sai ce mini, sai ya ce ya mika ni mina na kai mai kai, sai ce inni, domin hakika ni a rayuwar duniya, hamiltu, na ɗauka, lijari, ga makwabci na, kasaban, a rake, li audiyahu ila manzili, don in kai mai wannan arake gida na shi bayani. Ya sai arake ya azami ita, ni te gida ne in kai mai. Ina cikin tahiya, wa adani alayya, domin ya bani jingata. Yace muna cikin tahiya da shi, shi na gaba ina biye da shi. Fa akhastu shazziya, sai ni riki a wata ƴar alkajiya, irin alkajiyan nan wadda ke tuwa shayin arki mai dan kaikai kaikai ɗin nan. Yace sai ni kallo ta ƴar kaɗan. Muna taya da shi, shaziya takhallatu asnani, sai ni tsitsefe haƙorina da wannan ainihin wannan abin. Yace falam arudduha, amma a lokacin ban mai da ita cikin wannan arakin ba, sai kawai ni yadda ita. Muna ta taya da shi, ban mai shi ta a wurinta ba. Faqala li abdi, faqala li, faqala na'am, ya ce ban mai da ita ba. Faqala li, sai Ubangiji na yake ce mini lokacin da yake zargi na, ya ce abdi na, ya kai bawa na, ishtara fulanu jaruka, bawanka, wani makwabcinka ya sai kasaban rake, bimalihi, da dukiya ce ta halat, wa adaka alaihi kira, kuma ya baka jingakka ka kai mai gida, litu addiyahu ila manzili, domin ka kai mai gida. Fa akhasta minhu qasaban, sai ka ɗibi raken nan tashi, kai ɗebe haƙorinka da ita, la tumlikuha, baka maishe ta ba. Wa anta ta'lamu, kuma ka san cewa anni attali'u alayka, ina kallon ka a wannan lokaci, wa araka, ina ganin ka. To ka gani, fahala ittali alai, yanzu kalin kayan nan da ni ma yau gashi na kama ka. Allah subhanahu wataala ke ce ma wanga taliki akan zargin da yake mai. Kuma shi wanga taliki, in kun lura, Annabi Isa na yake ba labari. A kala sai ya ce na'am, na'am. Kala sai ya ce fashabu muqaddama Isa, wato wanda a ɗan rakiyar Isa, nan take sai hurhura ta hito mai akan tsorata, saboda ɗin abin ga da ya jiya ga wanga a gangar jiki. Wa ƙala, sai ya ce haza ashabu shaziya, wannan wa ma'abuta alkajiya ta tsene haƙuri, to fa kaifa, ta yaya, bi ashabil juzu'i, to ta yaya wanga wa abin nan alkajiya ta ɗan ƙalla ya ɗebe haƙorinsa, to ina ga ainihin waɗanda sun ka ɗauki sandar da a ci gaba ɗaya ko sandar gaba ɗaya sun ka shanye yi, kila ya zage ta ya shi ta don in ya dawo ya ɗauke ta. Ya ce to ina ga waɗanda a haka kenan. To shi na mai littafi ce inta magana ta ƙare wannan. Ya ce fatub, ka tuba, ya zalimi, ya kai azzalumi. In dai har zalunci ka kai, to ka tuba ga Allah subhanahu wataala. Wa qad alimta, ka san, anna Allah muttali'un ala af'alika, ka san cewa Allah na nan yana kallon duk ayyukanka. Allah na kallon ka. To ya uwa musulmi, mu dima mu gani cewa irin wannan wa'azi da muke gani, kuma wannan ba almara ba ce, ba wai tatsuniya ba ce, abu ne wanda tabbas tabbas an yi, tabbas ya gudana. Duk wayannan bayanai da muka yi na game da cewa hikayoyin bayan Allah salihai na ban mamaki da ainihin tsananin tsoron Allah wanda wayannan bayan Allah ke yi, duk ya bayyana, ya tabbata, ba wai tatsuniya bace, ba wani abu ba ne. Wannan misali wa'azi da muka ji na game da Isa alayhi salamu, irin ainihin yadda ya fuskanci wato makabarta, da irin wada ya taho ya dunguji wannan kabarin, da irin wada kabarin ya buɗe, wannan ainihin gangan jiki ta bayyano, kuma ta yi mai bayani kwata-kwata ga irin wadda ta samu kanta a wannan wuri. Shekara 70 yana cikin wannan kabarin, kuma ana mai azaba kan ɗai a rakin da aka azo mai dako, Ya ɗauki wani silalin wani alkajiya, irin alkajiya ga wadda ke bawon gani a rake wanda ake abin nan, ya ɗan kalle shi, ya ɗibi haƙori ne, ya tsine haƙori ne da wannan alkajiya. Amma a ƙarshe Allah ya zarge shi da wannan ɗiba alkajiya don ba tashi ba ce. Allah kuma ya mai azaba shekara 70 mai azaba kan wannan abin da ya yi. Wanda yake mai littafi ce to ina ainihin ɗan rake Isa ce to an wa mai alkajiya a rake haka, ina ga ainihin mai kututture wanda ya ɗauki babin nan sanda a raken gaba ɗaya ya shanye. Ya uwa jama'a musulmi, mu yi ƙoƙari mu riƙa nazari ga rayuwarmu, mu san cewa fa wato zalunci ba abin yi ba ne. Dama Allah ya ce la yubli lizalimi a abin nan, Allah yana jinkirta ma zalimi hatta idza akhazahu lam yuflitu, ko yana jinkirta ma azzalimi har sai in ya kame bai kurciya, ko ba haka ba? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi taka tsantsan da ainihin haƙƙi na wani, mu tsaya ga haƙƙin mu. Duk da haka na al'amari kamar ba wai wani abu na ba, to wani abu ne. Don yanzu ga wannan bawan Allah ya ɗibi a rake, ya ɗibi alkaji a rake, ya ɗibi haƙori ne ta wani, amma Allah ya mai azaba kusan shekara 70 akan wannan abin da yayi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zauna mu zama masu tsarewa ga haƙoƙinmu, mu tsaya ga haƙƙinmu. Duk abin da zai zama zalunci na ainihin cin dukiyar wani ba bisa ga haƙƙi ba, mu ga cewa mu abin da shi lokaci ya ko ya. Saboda haka muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, kuskure Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga yin zalunci, ko mu yi zalunci ko a yi mana zalunci. Ya Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah shi samu gama lafiya, shi rufa mana asiri mu duniya mu da lahirar mu. Wannan ƙasa tamu da muke ciki, ya Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi a ciki. Allah ka ɗauke mana wa'annan musibu da muke ciki, albarka alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa.